Yanzu kuma sai zaɓen shugaban ƙasa da ke tafe a nan Amurka. Akwai yiwuwar tsohon shugaban ƙasar wanda yanzu yake takara a jam'iyyar Republican, Donald Trump, ya samu ƙarin mutanen da za su zaɓe shi bayan da wani daga cikin 'yan takarar shugaban ƙasar, Robert F. Kennedy Jr., ya sanar da goyon bayan shiga Trump ɗin. Ga rahoton da wakiliyar Muryar Amurka Caroline Presutti ta aiko mana daga Glendale, Arizona, inda mutanen biyu suka haɗu.
Ɗan takarar shugaban ƙasa wanda bai da alaƙa da wata jam'iyya kuma ta yiwu wanda zai yi tasiri a sakamakon zaɓe nufin taimakawa wata jam'iyya, yanzu ya zama mai goyon bayan tsohon shugaban ƙasa Donald Trump. A karon farko mutanen biyu sun hau kan dandamalin yaƙin neman zaɓe tare.
Kennedy ya ce, "Ba ku son shugaban da zai fitar da mu daga yaƙe-yaƙe kuma wanda zai sake ƙarfafa masu matsakaicin ƙarfi a ƙasar nan?"
A watan Yuli, Trump ya ji rauni yayin da aka yi yunƙurin kashe shi. Kawun RFK Jr., wato tsohon shugaban ƙasa a ƙarƙashin jam'iyyar Democrat John F. Kennedy, da kuma babansa Attorney General Robert F. Kennedy, dukkansu kashe su aka yi. A ranar Juma'a, Trump ya yi alƙawarin cewa
Idan aka zaɓe ni, zan kafa wata sabuwar hukuma mai zaman kanta da za ta yi bincike kan yunƙurin kisan gilla, wadda za a ɗora wa alhakin fitar da dukkan sauran takardun da suka shafi kisan tsohon shugaba JFK.
A lokacin da RFK Jr. ya sanar da tsayawa takara a matsayin mai zaman kansa, wato wanda bai da alaƙa da wata jam'iyya, wasu daga cikin danginsu sun yi adawa da shi. Maimakon haka, sai suka goyi bayan ɗan takarar jam'iyyar Democrat, wato jam'iyyar da danginsa suka fi raja'a a kai.
Forward for America is to re-elect
Ku sake zaɓen Joe Biden da Kamala Harris.
RFK Jr. ɗan takara ne mai tattare da takaddama wanda ya bijirewa allurar rigakafi kuma ɗaya daga cikin masu yaɗa labaran ƙanzon kurege akan COVID-19 da harin ta'addancin da aka kai kan Amurka na 9/11. Mahaifin Mary Jo O'Rourke ya yi aiki da shugaba John Kennedy a shekarun 1960.
I am a Kennedy
Ni ina goyon bayan iyalan Kennedy ne. Ina ganin lokaci ya yi da ya kamata Mr. Kennedy ya koma gida ya more sauran rayuwarsa.
A wata sanarwa, jam'iyyar Democrat ta yi iƙirarin cewa ƙuri'ar jin ra'ayin jama'a ta nuna cewa masu kaɗa ƙuri'a kaɗan har yanzu suke goyon bayan RFK Jr. za su rabu, wasu su goyi bayan 'yar takarar Democrat Kamala Harris, wasu kuma Donald Trump. Wasu masu sharhi sun ce ta yiwu masu kaɗa ƙuri'a da ke goyon bayan RFK Jr. ba za su yi zaɓe gaba ɗaya ba, wasu kuma sun yi hasashen cewa Trump zai samu ƙarin magoya baya na ɗan lokaci.
Zan ɗan taimakawa Donald Trump, amma ina ganin gaba ɗaya sakamakon zaɓen zai zama kusa da kusa tsakanin 'yan takarar biyu. Kuma ƙuri'un masu zaman kansu ba za su yi wani babban tasiri ba a sakamakon zaɓen.
Magoya bayan Trump sun yi masa marhabin.
Suna nuna cewa jam'iyyar kawunsa da mahaifinsa da dukkan danginsa ta canza ba kamar yadda take ba a da.
Kai, wannan wani babban abu ne.
A baya mutanen biyu sun sha caccakar juna sosai, amma kamar yadda muka gani a wannan kakar zaɓen, tsafin abokan gaba na canza mubaya'arsu ba tare da ɓata lokaci ba da zarar sun fice daga takara.